Dama dai kullum maganar amana da ake yi, amana, amana, Kwankwasiya, amana, wato mu mun san ƙarya ne. Saboda irin Kwankwasiyar da aka yi a da ba irin ta ce ta yanzu ba, wanda na yi imani shi a karan kansa jagoran Kwankwasiyar, ina so in tabbatar maka ya sauka daga kan amanar da yake magana a kai. Saboda in ka kalli tsarin su a halin yanzu, in ka kalli yadda ake tafiyar da gwamnati, in ka kalli kamun ludayin gwamnatin, za ka yarda ni babu wani amana. A gwamnatin jihar Kano ne fa yau wanda yake shugaban gwamnatin ko jagoran gwamnatin ake iya yin abu a gwamnati ya fito ya gaya duniya ya rantsuwa cewa bai ma san an yi ba. A Najeriya jihar Kano ne fa kawai suke da gwamna biyu, da gwamna mai jiniya, da gwamna mai signing, da gwamna wanda ake bin umarninsa. A Najeriya Kano ne kawai suke da wannan history. Kiran Malam Yusuf Aliyu Tumfafi zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano kusan shine ƙarshen haɗin kan jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC muna da yaƙinin, muna kyautata zaton matuƙar Malam Yusuf Aliyu Tumfafi ya samu wannan damar ta kasancewa shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, zai iya jagorantar wannan jam'iyyar don ganin cewa ya kai jam'iyyar ga nasara da yardar Allah. Abin da yake tafa da ni ko na zo wannan shiri mai albarka don mu ɗan taɓa alli da yadda muke kallon cewa ya kamata mu yi kira, ya kamata mu yi roƙo, mu kuma yi kira da babban murya ga mutumin da muke kallon cewa ya dace, ya cancanta, shi ya kamata da ya fito ya riƙe jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman a wannan karan a kuma halin yanzu. Duba da yanayin yadda yake, duba da yanayin yadda mu'amalarsa take, duba da yanayin yadda ƙwarewarsa take, duba da yanayin jajircewarsa, duba da yanayin yadda yake kuma masanin siyasa wanda yake ba na yanzu ba. Saboda irin mutanen nan ne wanda zaka kira shi ko zaka kalle shi a matsayin wanda zaka ce ya san jiya, ya san yau, kuma da yardar Allah da su za a ga gobe irin na siyasa.
To barista, wane ne wannan kuke kira? Kuma a daidai lokacin da iya cewa nema ake yi a haɗe kan jam'iyya a musamman a jihar Kano ta APC, kasancewar ba yanzu ba kuke da gwamnati a hannu ba. Shin wane ne wannan kuke kira gare shi?
To, mun tsaya muna kira ga mai girma Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi da ya fito takarar shugabancin jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Kuma mun yi wannan kira ne a madadin Kano South Consultative Forum, mu al'ummar kudancin Kano, da Malam Yusuf Aliyu Tumfafi ya fito shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano. Muna da dalilai masu tarin yawa.
Kamar Waɗanne dalilai ne yasa kuke neman ya fito?
Daga cikin dalilan da yasa muke kallon wannan bawan Allah ya fito ya nemi wannan kujera, duk da nema namu ne amma bayarwa ta Allah ce, amma dai muna kallon matuƙar Malam Yusuf Aliyu Tumfafi ya zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, da yardar Allah jam'iyyar za ta hau kan seti, da yardar Allah jam'iyyar za ta dawo da numfashinta, da yardar Allah jam'iyyar za ta zama abin sha'awa kamar yadda ta zama abin sha'awa, kamar yadda take abin sha'awa yanzu ga al'ummar jihar Kano. Na faɗa haka ne ko dan babu komai shine, wato in ka kalli shi Malam Yusuf Aliyu Tumfafi, mai sauraro zai yarda da ni cewa ɗan siyasa ne wanda yake grassroots ɗan siyasa, ɗan siyasa ne sama da shekara 40, ɗan siyasa ne wanda ba shi da matsala da kowane jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, ɗan siyasa ne wanda yake da ma'amala da 'yan jam'iyyar APC da ma wanda ba 'yan jam'iyyar APC ba na ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Ɗan siyasa ne wanda ya yi ma'amala da duka jagororin nan. Ɗan siyasa ne wanda idan ya samu dama zai iya haɗa kan mabiya jam'iyyar APC a jihar Kano. Abin da ya sa na faɗa haka shine, wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma ya san shi da bayan haka Ya san shi da yadda suke da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayan haka, wanda duk ya san Malam Yusuf Ali Tumfafi ya san shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Wanda duk ya san Malam Yusuf Ali Tumfafi ya san shi da mai girma tsohon ɗan takarar deputy gwamna kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Garo. Wanda ya san Malam Yusuf Ali Tumfafi ya san shi da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda ya san Malam Aliyu Yusuf Tumfafi ya san shi da mai girma Abubakar Kabiru Abubakar. Wanda ya san Malam Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma Right Honorable Alhassan Ado Doguwa da duk sauran jagororin jam'iyyar APC a Kano. Saboda haka mutumin da yake da wannan alakar ba tare da nuna bambanci ba, ba tare da tunanin cewa wane nawa ne wane ba nawa bane, ni ina kallon a irin yanayin da jam'iyyar APC take ciki a halin yanzu, kamar irin wannan mutanen ya kamata su zo su jagoranci jam'iyyar. Ko da babu komai, su ne mutanen da za su iya haɗa 'yan jam'iyyar gaba ɗaya, ya zama sun yi kira an amsa kuma an bi su da yardar Allah.
Barista, wasu za su iya cewa a daidai wannan lokaci kamar kuna so ku kawo ruɗu a jam'iyyar, duba da su manya jigajigai da suke jam'iyyar kamar ba su fito sun nuna goyon bayan su ga wani ɓangare ba, kamar suna buƙata ne domin a haɗe kai domin a gudu tare a tsira tare. Wasu za su iya cewa kamar kuna neman ku kawo ruɗu a cikin jam'iyyar a daidai lokacin da kuma kuke buƙatar a samu daidaito.
To ai Malam Sadiq, ina kallon kiran Malam Yusuf Aliyu Tumfafi zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano kusan shine ƙarshen haɗin kan jam'iyyar APC. Domin dai ina tabbatar maka shine shugaban da idan ya zama zai iya haɗa kan duk 'yan jam'iyyar kamar yadda na gaya maka. Shine shugaban da ba shi da matsala da kowa. Kuma Malam Sadiq, muna wannan kira ne ba wai dan mun raina, ba wai dan shi karan kansa wanda yake riƙon jam'iyyar a matakin jiha ya gaza ba ne. Mai girma Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, kowa ya sani ya yi ƙoƙari a shugabancin da na jam'iyyar APC. Abdullahi Abbas kowa ya sani ya taka muhimmiyar rawa ko kuma yana taka muhimmiyar rawa wurin kasancewar jam'iyyar APC ta zama jam'iyya mai nasara a jihar Kano. Sannan da duk sauran 'yan takarkara su mun tare Isha ya kasai ta duk wanda suka fito takarar nan na neman shugabancin jam'iyya, duka mu 'yan jam'iyyar APC ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Saboda haka zuwa yanzu ba mu da tunanin raba gidan wane ko tunanin gidan wane ko wane ɗan gidan wane ne. Saboda haka ina so in tabbatar maka Malam Yusuf Aliyu Tumfafi matuƙar ya samu wannan damar shine ɗaya daga cikin jagorori ko kuma shugabannin da muke kallon zai iya haɗa kan 'yan jam'iyyar. Dan zuwa yanzu ina tabbatar maka ba shi da kowace irin matsala da duk kowane jagora, sannan ba shi da matsala da duk wanda suke nema. Kuma Malam Sadiq, abin da mutane za su gane ko abin da nake son ka gane shine Malam Yusuf Aliyu Tumfafi, wato mu muna cikin 'yan gaba dai gaba dai wanda muke kallon ya kamata ya fito ya nemi wannan kujera, domin dai kira muke a gare shi. Bayan muna kira a gare shi, muna kira ne da sauran jagororin jam'iyyar APC wanda suke jihar Kano. Muna kira ne da sauran 'yan jam'iyyar APC, ba don komai ba a sanin halayyarsa muka yi, ba don komai ba a sanin tarbiyyarsa da muka yi na siyasa. Malam Sadiq, mutumin da duk ya riƙe SA grassroots na mai girma gwamna, wanda yake zuwa yanzu jam'iyyar APC tana buƙatar mutumin da yake grassroots ne. Yusuf Ali Tumfafi shine SA grassroots na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayan haka idan ka kalli grassroots, tsarin siyasa kullum ana fara ta ne from grassroots, ana fara ta ne daga ƙasa zuwa sama. Shi kuma ɗan siyasa ne wanda duk ya san shi ya san ya fara ne daga ƙasa, wanda yake ɗan siyasar shekara 40. Kai ka san ɗan siyasa ne wanda ya ga jiya ya ga yau kuma yake shirin ganin gobe da yardar Allah.
Barista, me kuke sa rai idan har ta tabbata har ya ma iya samun shugabancin jam'iyyar APC, kasancewar akwai masu nema da yawa kuma har yanzu ita uwar jam'iyya bata fito ta nuna ga wanda take da sha'awa ya jagoranci jam'iyyar a matakin jiha ba? Me kuke sa rai har shi idan wanda kuke nema ya fito ya samu, me kuke sa ran zai samu, za a samu a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC?
To Malam Sadiq, zuwa yanzu mu dai jam'iyyar APC dama a jihar Kano a halin yanzu uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Jam'iyyar APC muna da yaƙinin, muna kyautata zaton matuƙar Malam Yusuf Aliyu Tumfafi ya samu wannan damar ta kasancewa shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, ina so in tabbatar maka yana ɗaya daga cikin, bana nufin sauran ko ba za su iya ba, bana nufin sauran ko sun gaza, bana nufin sauran ko sun kasa, ko mai riƙon jam'iyyar ya gaza ko ya kasa, ba haka nake nufi ba. Amma dai na yi imani abin da jam'iyyar APC take buƙata a halin yanzu a jihar Kano shine haɗin kai. Abin da jam'iyyar APC take buƙata shine ka samu shugaban da yake unifier. Abin da jam'iyyar APC take buƙata a jihar Kano ya zama mutumin da zai iya ganin wane, ganin cewa an ɓatawa wane ya haƙuri, an ɓatawa wane ya haƙuri, an ɓatawa wancan ya haƙuri.
Sannan ya iya kallon kowane shugaba ko jagora ya faɗa mar gaskiya a gabar da ya daidai ko kuma a lokacin da a gabar da ya akasin wanda ba daidai ba. Kuma wannan tsarin ko kuma wannan kiran da muke zuwa yanzu, in ka kalli shi karan kansa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kowa ya san mu'amalarsa da mai girma Yusuf Aliyu Tumfafi. In ka kalli shi karan kansa tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna, in ka kalli shi kansa tsohon ɗan takarar gwamna, in ka kalli shi kansa mai girma deputy senate president wanda yake Yusuf Aliyu Tumfafin nan shi ya mai campaign director a wannan zaɓen da ya wuce. Yusuf Aliyu Tumfafin nan ya yi mataimakin campaign director a baya har sau biyu na Kano South Senatorial District. Kuma ko wannan zaɓen da ya wuce shi wa mai girma sanata Barau Jibrin Maliya wato campaign director, kuma shi ya jagoranci wannan zaɓen aka yi nasara. Wannan muke da yakinin cewa matuƙar ya samu dama da yardar Allah zai iya jagorantar tsarin jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma jam'iyyar ya zama ta yi nasara. Zai iya jagorantar al'ummar da duk masoya maza da mata, yara da matasa wanda suke 'yan jam'iyyar APC ne a jihar Kano, zai iya jagorantar wannan jam'iyyar don ganin cewa ya kai jam'iyyar ga nasara da yardar Allah.
To barista, wasu za su iya cewa shi wanda yake shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano a yanzu yana yin duk mai yiwuwa, kuma kamar kai ma ka faɗa ko ma ya yi don ganin jam'iyyar ta ci gaba, kuma wasu na ganin cewa ma ya kamata a ce a bar shi ya yi tazarce. Shin ku akwai wani abu da kuke gani ya kamata a canja a tsarin tafiyar da jam'iyyar wanda ku kuke ganin a kawo sauyi ya sa kuke neman a samu wani ɓangare guda?
To Malam Sadiq, shi yasa tun ɗazu ko a cikin magana ta na ce maka shi karan kansa wanda yake riƙon jam'iyyar a matakin jihar Kano, mai girma Abdullahi Abbas, muna kyautata mai zato, kuma mutum ne wanda dole zaka yaba mai a riƙon da yawa jam'iyyar APC na jihar Kano. Amma dai kuma nema bai zama laifi ba, nema ba laifi ba ne, kamar yadda yau yake a matsayin shugaban jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Amma dai Allah ne isan mai gobe zai faru. Muna mai fatan alkhairi, in ma dai ya ci gaba da kasancewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ko kuma akasin haka. Wannan neman baya nufin cewa Abdullahi Abbas ko ya gaza, baya nufin cewa Abdullahi Abbas bai yi wani abu ba, baya nufin cewa Abdullahi Abbas ko ya kasa ne. A'a, no, ba haka ba ne. Hasali ma kamar yadda na faɗa, muna kyautata mai zato. Bayan Abdullahi Abbas ɗin, duk wani mai neman shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano shi ma muna kyautata mai zato. Amma dai mun yi wannan kira ne, mun yi wannan yaƙini ne, muna da wannan yaƙini ne cewa matuƙar Malam Yusuf Ali Tumfafi ya zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, to muna da yaƙini, muna kyautata zaton cewa zai iya haɗa kan 'yan jam'iyyar APC ba tare da nuna bambanci ba. Zai iya haɗa kan jagororin jam'iyyar APC maza da mata, yara da manya, ya zama jam'iyyar APC ta kasance ko kuma ta dawo a matsayin jam'iyya mai nasara a matakin jihar Kano ko kuma da ma ƙasa baki ɗaya.
Ya za ka kwatanta ayyukan gwamnatin jihar Kano? Wane maki za ka iya bata a matsayinku na 'yan adawa, kasancewar gwamna a iya cewa ya yi aiki da yawa?
To, Malam Sadiq, duk lokacin da aka yi maganar gwamnatin jihar Kano ko aka zo ana maganar wani abu da ya shafi gwamnatin NNPP Kwankwasiyya a jihar Kano, wato a wani ɓangaren nakan yi dariya, wani ɓangaren nakan yi takaici. Ina takaici ne duba da irin jarabawar da Allah ya yi wa al'ummar jihar Kano. Muna kiran wannan abun a matsayin jarabawa domin dai yau jihar Kano da aka sani a matsayin jiha mai tarihi, jihar Kano da aka sani a matsayin jihar kasuwanci, jihar Kano da aka sani a matsayin jagorar arewacin Najeriya, jihar Kano da aka sani a matsayin ɗaya daga cikin manyan jihohin Najeriya wanda ko mutum yana so ko baya so, in ka cire jihar Lagos babu wata jiha da za ta iya kafaɗa da kafaɗa da Kano. Amma dai Malam Sadiq, yau za ka iya kallon mutanen Kano ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duba da yanayin yadda jihar Kano ta koma baya. Kano jiha ce wadda take kambunmu shine center of commerce. Amma Malam Sadiq, al'umma za su yarda da ni, suna ji na cewa zuwa yanzu za ka iya cewa kasuwanci a jihar Kano ya dawo baya. Ba don komai ba saboda in ka kalli alƙiblar gwamnatin da kama ludayin gwamnatin shine in akwai wanda ta zo faɗa da shi ko in akwai wanda mutum ɗaya wanda ta tsana a jihar Kano shine 'yan kasuwa. Saboda ever in history wannan gwamnatin ce kawai aka taɓa yi wanda ta zama day one ko kuma primary assignment ɗinta shine ta rusa jihar Kano, ta rusa kasuwancin jihar Kano.
Ba ka ganin cewa al'ummar jihar Kano ne suka ce sun ji sun amince suka tattara musu ruwan ƙuri'u har ta kai su ga nasara, kuma kake faɗar irin wannan?
Eh, Malam Sadiq, ai sometime da yawan lokuta akwai yanayin da zaka gama da zai zama ka kyautata wa mutum zato. Bayan da ka kyautata mai zato, abin da kake dama dai kullum maganar amana da ake yi, amana, amana, Kwankwasiya, amana, wato mu mun san ƙarya ne. Saboda irin kwankwasiyar da aka yi a da ba irin ta ce ta yanzu ba, wanda na yi imani shi a karan kansa jagoran kwankwasiyar Ina so in tabbatar maka ya sauka daga kan amanar da yake magana akai. Saboda in ka kalli tsarin su a halin yanzu, in ka kalli yadda ake tafiyar da gwamnati, in ka kalli kamun ludayin gwamnatin, zaka yarda ni babu wani amana. Dalili shine babu wani tarihin cin amana wanda yake wannan cin amana ne maɗalikan wanda zuwa yanzu ba a iya samar da shi a wannan, ko kuma wanda zuwa yanzu wannan gwamnatin ko jagororin wannan gwamnatin ba ta yi ba. The worst part of cin amana shine yau kullum, kamar yadda na faɗa, in suka tashi magana shine za su sunewa kansu da lakabin amana. Malam Sadiq, a gwamnatin jihar Kano ne fa aka kama jami'an gwamnati da satar shinkafa. A gwamnatin jihar Kano ne fa aka kama jami'an gwamnati da satar kuɗin magani na inganta lafiya. A gwamnatin jihar Kano ne fa aka kama ko kuma ake zargin wasu daga cikin jami'an gwamnati, wasu daga cikin jami'an gwamnati ake zargin su da karkatar da wasu kuɗaɗe na ɗiban 'ya'yan jihar Kano a kai su ƙasashen waje.
Zargi.
A gabar da ake kallon aka zo ana wa al'ummar ƙasa da al'ummar jihar Kano ƙarya cewa an ɗebi wasu adadin mutane, an cire kuɗi billions of naira, sai gashi mutanen da aka ɗiba aka kai bas kai ma aƙalla zaka iya cewa kaso 30 cikin 100 ba. Ya ilahi, wani irin cin amana ne wannan? Sannan a gwamnatin jihar Kano ne fa yau wanda yake shugaban gwamnatin ko jagoran gwamnatin ake iya yin abu a gwamnati ya fito ya gaya duniya ya rantsuwa cewa bai ma san an yi ba. A Najeriya jihar Kano ne fa kawai suke da gwamna biyu, da gwamna mai jiniya da gwamna mai signing da gwamna wanda ake bin umarninsa. A Najeriya Kano ne kawai suke da wannan history. Saboda haka in ka kalla duk irin waɗannan abubuwan, ai tarihin cin amana ne wanda a baya ba a taɓa aikata irinsu ba. Kuma a gabar da ake wa mutanen ko kuma ake musu lakabi da amana, za ka yarda da ni cewa duk waɗannan zarge-zargen da ake musu, in ka kula ai kamar tsarin nasu ko yanayin kamar ya yi su compromising da sun aikata.
Barista, wasu za su iya cewa maimakon duba da yanayin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano ta ɗauko a wannan lokaci, wasu za su iya cewa maimakon a jiyo ku kuna yabawa da irin aikace-aikacen da take, kuma sai kuka bige da yin adawa irin wannan. Al'umma za su iya cewa kamar kuna yi wa gwamnatin ne zagon ƙasa.
Amma Sadiq, ni in aka ce aikace-aikace na kasa gane me aikace-aikace. Domin dai in ka kalli adadin billions of naira wanda gwamnatin nan take karɓa daga federal allocation, zaka iya cewa zuwa yanzu jihar Kano ba a mata komai ba. Har yanzu nan babu wani aiki infrastructure ƙwaya ɗaya a jihar Kano wanda gwamnatin nan ta fara ta gama. Har yanzu ba abin da ake yi a Kano bai wuce fenti ba, bai wuce fenti akan titi ba, bai wuce fenti a classroom block ba. Har yanzu abin da ake jihar Kano bai wuce wani abin da ake ce ma irin shadowing ake ba. Har yanzu abin da ake a jihar Kano bai wuce renovation ba. Domin dai abin da suke ɗauko suke kallon cewa aiki ne ma tangible wanda ya kamata su yi shine wannan aikin gadojin da ake yi guda biyu a cikin Kano wanda suke marasa amfani, wanda yake har yanzu gashi na aikin ya tsaya ba a yi, kowa ya san kuma mai bi aiki ne wanda suke jira in ma dai su campaign da shi ko su yi wani abu, wanda al'ummar jihar Kano sun gane cewa mutanen nan ba za su iya ba. Al'ummar jihar Kano sun gane cewa duk abin da aka zo da shi ko kuma irin yanayin nan ne da ake cewa wato irin kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda haka mu a wurin mu a matsayin mu na yan jam'iyyar APC, ai sai dai ka jajanta al'ummar jihar Kano. In ka kula tarihin jihar Kano yanzu mutanen nan fa kalli yadda tarihin jihar Kano yake a masarauta ko kuma a sarauta, amma mutanen nan da suka zo suka lalata tarihin Kano. Mutanen nan kuma wanda ya kamata a ce duk abin da muke kallo mun yi zaton za mu kalle su a matsayin gwamnatin da ya kamata a ce tana bin doka sau da ƙasa sau da ƙafa. Amma sai gashi wannan gwamnatin ce kullum take ihu da amana, kullum take ihu wanda ya kamata a ce yau duk abin da aka ce doka ta yi ko alkali ya yi hukunci, ya kamata a ce in dai da hankali da tunani ya kamata a ce mun kalli gwamnatin jihar Kano a matsayin abin da za su runguma a matsayin tsamina a ɗana. Domin dai a tarihin Najeriya suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ci albarkacin shari'a. A tarihin Najeriya suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ci albarkacin doka. Amma yau in akwai abin da suke faɗa da shi, in akwai abin da kullum ba sa so, shine a kawo wani abu wanda ya kama da doka. Duk abin da aka kawo doka za su sa kafa su rushe. Duk abin da aka kawo a matsayin alƙali ya ce, za ka ga daga cikin jami'an gwamnati suna cewa ba a isa ba ko ƙarya ne ko waye da sauransu. Saboda haka ina kallon ina jajanta al'ummar jihar Kano kuma yanayin da ake ciki na ƙasa, yanayi na matsin tattalin arziki, yanayi da ake ciki a Najeriya, muna fatan Allah ya kawo ƙarshen sa. Yanayin da ake ciki kuma a jihar Kano gaba ɗaya zuwa yanzu al'ummar jihar Kano da an yi walƙiya sun gansu, an yi walƙiya halin kowa ya fito, kuma da yardar Allah shekara ta 2027 jam'iyyar APC za ta dawo ta kafa gwamnati a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
DW Hausa.